Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
Ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa masu kallon wannan shiri, maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina muku lale marhabi da kuma yi muku fatan alkhairi da addu'a ta gari da Allah Maɗaukaki Sarki ya datar da mu a wannan wata mai albarka, watan azumi, watan da kowanne musulmi, kowanne bawa salihi yake fatan Allah ya kai shi wannan watan. To a lokacin da ka samu kanka cikin waɗanda Allah ya nuna musu wannan wata, haƙiƙa ka dace. Dalili shine sahabbai da salihan bayi sun kasance suna roƙon Allah wata 6 da Allah ya nuna musu ya kai su wannan wata. Idan suka azumci watan kuma, sukan ɗauki wajen wata 6 suna roƙon Allah da ya amsa musu wannan ibadan da suka samu suka yi a cikin wancan wata. Ashe ya cancanta mutum in ya samu kansa a cikin waɗanda Allah ya kawo su wannan watan, to ya zama ya cika da farin ciki, ya zama yana mai gode wa Allah bisa wannan ni'imar. To da ni mai magana da ku masu saurare da masu kallo, ina roƙon Allah da ya sa mu dace a wannan wata. Hakanan ina ƙara jan hankulanmu gaba ɗaya da mu yi ƙoƙari mu mai da hankali wajen karanta abin da aka rubuta game da wannan watan, da kuma saurare shirye-shirye. Mu riƙa sauraron malamai da kuma shirye-shirye da suke ɗauke da su da ke bayani akan falala da kuma hukunce-hukuncen da ke tattare da wannan watan, don mu dace da yadda Allah Maɗaukaki Sarki ya umarce mu da mu yi azumi. Allah ya sa mu dace. Farko zan so in yi mana ɗan shimfiɗa kafin mu shiga cikin hukunce-hukuncen wannan azumi. Kamar yadda muka sani, malamai suna cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi. Haka mai Ahlari ya ce ko? Bai halatta ga wanda yake baligi mai hankali ya aikata wani abu ba a cikin addini face ya san menene hukuncin Allah. Ashe hakan ya wajaba kenan kafin mu shiga cikin azumi mu nemi ilimi akan azumin, Don mu dace. To Allah ya samu dace gaba ɗaya. Da farko ina so in ɗan yi mana wato ɗan matashiya. Me ake nufi da azumi? Kamar yadda kuka sani, wasu sun ɗauka cewa azumi shine kawai mutum ya daina cin abinci, ya daina shan wani abu, shine abin da ake nufi da azumi. Da zarar ya yi wannan kuma shi kenan yana ga cewa ya yi azumi. A'a, ai azumi ya fi wannan. Ma'anan azumi ya fi kawai barin ci da sha. Don haka nake so in ɗauki dama daga lokacinka, daga lokacinki mai albarka don mu tattauna akan me ake nufi da azumi. Sannan yaushe aka wajabta wannan azumin? Menene dalilai da ke tabbatar da wajabcin azumi? Me falala, me hikima a cikin wannan azumin? Don mu ƙara samun ƙarfin gwiwa wajen sanin wato girman ibadan da muke ciki. Da farko, me ake nufi da azumi? Azumi shine bautawa Allah da niyan ta hanyar kasancewan mutum ya ƙauracewa cin abinci ko shan wani abin da ake sha ko kusantan iyalinsa daga ketowan alfijiri har zuwa faduwar rana. Bautawa Allah ne tare da niyya ta hanyar ƙauracewa abinci da abin sha da kusantan iyali daga ketowan alfijiri zuwa faduwar rana. Wannan shine azumi. Abin da ya sa muka ce tare da niyya, muhimmancin niyya a wannan wurin shine wato don ka lura cewa akwai wanda zai iya tashi tun daga wayewan gari har zuwa faduwar rana bai ci komai ba, bai sha wani abu ba, bai kuma kusanci iyalinsa ba, amma kuma bai yi niyya ba. Kaga wannan ba za a ce ya yi azumi ba ko? Yawwa, saboda haka akwai buƙatar niyya, don ita niyya ita ce za ta tada abin da ke al'ada daga kasancewansa al'ada zuwa ibada. Wannan kenan. Abu na biyu shine azumin nan wajibi ne akan musulmi balagagge mai hankali mazauni mai lafiya. Sharaɗi na shida kuma shine tsarkaka daga jinin al'ada ko biki. Wannan sharaɗi na shida ya keɓanta ne da mata kenan. In har mutum ya cika waɗannan sharuɗa guda shida, to haƙiƙa azumi ya wajaba a kansa. Za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya a kan kowanne waɗannan sharuɗan da muka ambata. Na farko muka ce musulunci. Musulunci sharaɗi ne na wajabcin azumi. Sannan sharaɗi ne kuma na ingancin yin azumin. Sharaɗin wajabci, Akan wanda ba musulmi ba, azumi bai zama wajibi a kansa ba. Hakanan inda zai yi azumin, azumin bai inganta ba. Don me? Don kasancewar musulunci sharaɗi ne na wajabcin azumi, sharaɗi ne kuma na ingancinsa. Hakanan inda a ce musulmi ya yi azumi a cikin watan Ramadan, sai ya sha wasu azumin, bayan da ƙarewar Ramadan kuma a ce misali sai ya yi ridda, a nan biyan azumin shi kansa yana buƙatan musulunci. In ba ya zama ya dawo cikin musulunci ba, to ko da ya biya waɗancan kwanaki da ya sha a cikin azumi a lokacin da yake ridda, azumin da ya biyan bai inganta ba. Don me? Don kasancewan yana buƙatar musulunci. Hakanan wani abu da ke da alaƙa da wannan shine idan wani ya musulunta a cikin watan azumi, a nan azumi ya wajaba a kansa daga ran da ya musulunta. Amma abin da ya gabata na daga kwanakin da ya kasance ba musulmi ba, to waɗannan ba sai ya biya su ba, baya buƙatan sai ya biya, bai zama wajibi a kansa kuma ya biya ba. Ina ko da a ce ya musulunta ne da rana, ma'ana ya musulunta da rana, kaman a ce misali ya musulunta da ƙarfe 10 na safe a cikin watan azumi. A nan malamai suka ce sai ya kame baki daga sauran, ya kame baki daga ci da sha da sauran abin da aka hana mai yin azumi aikatawa, ya kame baki, ya kame daga waɗannan abubuwan har zuwa faɗuwar rana. Amma kuma ana so mustahabbi ne da ya biya wannan yinin da ya musulunta a ciki. Mustahabbi ne, ma'ana bai zama wajibi ba. Mun fahimta? Wannan kenan. Wannan sharaɗi na farko kenan, musulunci. Sharaɗi na biyu shine balaga. In ba mutum balagagge ba ne, azumi bai zama wajibi a kansa ba. Saboda haka balaga sharaɗi ne na wajabcin azumi, amma ba sharaɗi ba ne na ingancinsa. Abin da nake nufi a nan shine inda yaro ko yarinyar da bata balaga ba ko bai balaga ba ya yi azumi, azuminsa ya inganta. Amma shin ya zama wajibi a kansa ne? A'a, bai zama wajibi ba. Bai zama wajibi ba. Amma in ya yi azumin ya yi kyau, haka kuma ake so. An fahimta ko? Iyaya kuma idan ya balaga fa, a cikin azumi ya balaga, to a nan daga ran da ya balaga ɗin nan azumi ya zama wajibi a kansa. Ko yarinya ta balaga a cikin azumi, ita ma daga lokacin azumi ya zama wajibi a kanta. To me balaga? Abin da ake nufi da balaga shine kasancewar namiji ya fara yin mafarki. Da zarar lokacin da ɗa namiji ya yi mafarki ya gama niyi, to daga lokacin ya balaga. Duk da cewa balaga akwai wasu alamomi daban, amma wannan shine babban alamar da take nuna cewa ɗa namiji ya balaga. Ya ta mace kuma daga lokacin da ta fara ganin al'ada ya fara zuwa mata, to daga lokacin ta balaga ita ma. Saboda haka azumi ya zama wajibi a kansu dukansu.
Amma kafin wannan to duka ba wajibi ba ne a kansu. Sai dai ana kwaɗaitarwa da su yi, da su saba da shi. Don me? Don koda sun girma ba zai zama musu akwai wahala a ciki ba. Ku ga yadda hikimar shari'a take wato tarbiyyatar da mutum sannu a hankali, sannu a hankali, har ya kai zuwa ga yadda zai iya yin ibada. Allah ya samu dace. Hakanan sharaɗi na uku shine hankali. Hankali sharaɗi ne na wajabci ko kuma dukkan wani shari'a. Wajabta shari'a, shari'a ba za ta nemi mutum da ya aikata wani abu ba face lokacin yana, face yana cikin hankalinsa. Saboda haka mahaukaci in har yana cikin hauka, to a lokacin azumi bai zama wajibi a kansa ba. Don me? Don lokacin ba shi da hankali. Amma in haukar takan zo sannan ta tafi, to lokacin da ya dawo cikin hayyacinsa, wannan kwanakin ya zama wajibi a kansa ya azumci waɗannan kwanakin. In kuma haukar ta dawo, to sai ya tsaya da yin azumi. Yaya zai biya ko ba zai biya ba? A nan malamai sun yi kai kawo. Mafi zance dai mafi a inganci a ciki shine in har kasancewan haukar ba ta ɗauki lokaci mai tsawo ba, to zai biya. Amma in haukar ta ɗauke shi lokaci mai tsawo, a nan kam sai ya ba sai ya biya ba. Hakanan daga cikin wanda ya shiga cikin sahun waɗanda suka rasa hankali shine wanda ya suma. Kaga a nan suma shi ma ita ma wato mutum ya kasance ya fita cikin hayyacinsa, bai san me yake ciki ba. A nan shi ma in har lokaci da sumar ta ɗauke shi tana da tsawo, kamar mafi yawancin yini ya kasance a some, to wannan zai biya wannan yinin. Amma in sumar ta zo na ɗan lokaci ne sai ya farka, to a nan kam ba sai ya biya wannan yinin ba. Daga cikin sharuɗa da suka wajaba a same su tare da wanda ake buƙatansa ya yi azumi shine ya zama mazauni. Me ma'anan mazauni? Ya kasance ba matafiyi ba. Kun sani akwai waɗanda suke da tafiye-tafiye, kamar misali a ce direba ne, ko kuma a ce matuƙin jirgi ne, ko kuma wanda ke tuƙa jirgin ruwa. Kaga waɗannan gaba ɗaya kusan kullum suna cikin tafiye-tafiye. Musamman wanda yake cikin jirgin ruwa zai yi satuttuka yana cikin ruwa yana tafiya, kuma za a ce yana cikin tafiya ne. Irin waɗannan su an ba su dama, shari'a ta ba su dama da su sha azumi yayin da suke kan tafiya. Wannan yana daga cikin rahama da rangwami irin na shari'ar musulunci, ta yadda yake kula da inda ake za a iya samun wahala, ya kawar da wannan wahalar. Domin asalin manufa ba wai ita ce a wahalar da mutum ba. A'a, azumi shari'a a gaba ɗayanta, ɗungurungum ɗin shari'a, ba wai manufa ita ce Allah ya wahalar da mu ba. Sam, ita shari'a ta zo ne matsayin rahama da jin ƙai wa bayi.
Shi yasa duk inda ake tsammanin cewa akwai ɗan wahalarwa da mutum ba zai iya jure masa ba, to sai a ɗauke masa wata ibada don ya samu sauƙin yadda wannan aiki da ya fita dominsa. Daga baya kuma sai ya dawo wa ibada, kaman azumi kenan. Wata ibadar kuma rangwame ake yi a ciki, kaman sallah. Kun ga sallah mai huɗu sai a ce a takaita ta, a yi ta ƙasaru ta zama biyu. Duk wannan yana daga cikin sauƙin wannan addinin musulunci. Don haka matafiyi idan har yana kan tafiya, to shari'a ta rangwanta masa, ta ba shi dama, ta yi masa sassauci da ya ajiye azuminsa. Ko da ko gaba ɗayan watan azumin ne yana cikin tafiyan, to gaba ɗaya watan azumin an ba shi rangwami da ya ajiye azuminsa, babu komai. Wannan rangwami ne daga Allah. Amma tare da cewa zai biya in duk lokaci da ya dawo gida ya zauna, zai biya azumi. Wannan ya kamata ya zama ya fito fili. An ba shi rangwami da ya ajiye azumi, amma kuma in ya dawo ya zauna to zai biya azumin. Don lokacin da ake tsammani na wahala wannan ya kau. To yaya in shi matafiyi ya dawo gida da rana a lokacin da kowa yake yin azumi, ya taso daga inda ke tafiya sai ya iso gida da rana, shin zai kame baki? Kar misali a ce yara su gan shi yana cin abinci, a ce me yasa baba baya azumi, ko a ce me yasa mama bata azumi? A nan in ya dawo gida to an ba shi dama nan ma da ya ci gaba da cin abincinsa, ba sai ya kame baki ba. Baya bukatan sai ya kame baki a sauran wannan yinin. Wani abu da ke da alaka da wannan da nake so in ambata don kar na manta, don yana da muhimmanci ƙwarai, shine mace wacce ta yi tsarki da rana. Ko da yake za mu zo nan mas'alar tsarkaka daga jinin al'ada ko biki. To amma kasancewan na ambaci matafiyi, nake so na sada wannan mas'alar da ita wannan ɗin. Abin da nake so na isa, na saƙon da nake so mu fahimta a nan shine mace wacce ta tsarkaka daga jini al'ada da rana, yaya za ta yi? Shin za ta kame baki? Koko a'a za ta yi abin nan ci gaba da azumi? Za ta kame baki ta yi azumi, ta azumci wannan sauran yinin? Ko kuma a'a za mu ce ta ci gaba da cin abincinta? To a nan abin da yake daidai shine ita ma ta ci gaba da cin abincinta har rana ta faɗi. Bai zama wajibi a kanta cewa ta kame baki ba. Saboda haka a nan hukuncinta da matafiyi da ya dawo ɗaya ne. An fahimta ko? Don haka mace wacce ta yi tsarki da rana a lokacin azumi tana iya ci gaba da cin abincinta har zuwa faduwar rana. Ba a umarce ta dole sai ta kame baki ba. Ina fata wannan mas'alar ta fito fili. Allah ya sa mu dace. Daga cikin sharuɗa da muka ambata shine tsarkaka daga jinin al'ada ko biki. A nan ana nufin mace wacce take ganin al'ada.
Shin idan ta kasance al'ada ya zo mata ko kuma ta haihu a cikin watan azumi, za ta yi azumi ko ba za ta yi ba? Kamar yadda muka sani dai, an hane ta daga yin sallah ko? To haka ma azumi. Duk da cewa shi azumi ya sha bamban da sallah. Ita sallah ba za a biya ta ba, ko da ta tsarkaka ba za ta biya salloli da ta bari a baya ba. Amma azumi ya wajaba a kanta ta biya waɗannan azumin. Ya wajaba a kanta da ta biya waɗannan azumin gaba ɗaya da ta sha a sanadin menene? A sanadin kasancewan tana da al'ada ko kuma a sanadin kasancewan ta haihu. Wannan sharaɗi ne. In har mace ta yi ma, to azumin bai inganta ba. A nan akwai wata mas'ala da nake so mu ɗan mai da hankali a kai, musamman kuma ga 'yan mata da suka fara ganin al'ada a farko-farko ko kuma da ba su daɗe da balaga ba. Su waɗannan akwai buƙatan a ce iyaye sun jawo su kusa, sun fahimtar da su hukunce-hukunce da ke da alaƙa da ibadansu. Sau da yawa an sha samun 'yan mata da suke balaga da ba su san meye hukuncin wannan jinin ba, ba su san hukuncin da ya shafi wanka, sallah, azumi, duk wannan ba su sani ba, sun jahilce shi. Dalili kuma shine ita uwa ta ce wannan ai abun kunya ne, ya zan zaunar da 'yata muna magana akan irin wannan mas'ala? A'a, ai babu kunya abin da ya shafi addini, dole a fahimtar da ita. To ke shin a ce a gwara ta yi azumin ta yi ibadan bisa jahilci, ko kuma a'a gwara ke dai ki daure ki zo ki zaunar da ita ki karantar da ita? In ko ke baki sani ba, kin jahilci wannan, to babu laifi ai ki kai ta wurin wata wacce za ta karantar da ita mana, ko kuma a saya mata littafi da ke magana akan wannan mas'ala don ta karanta da kanta ta fahimci hukunci. Tunda yanzu akwai hanyoyi da yawa da za a iya fahimtar da 'ya ta mace wannan hukunce-hukunce da ke da alaƙa da al'ada. Ana iya saya mata kaset ko a ce mata ta je wuri wani a buɗe mata a intanet don ta kalla, ta karanta abin da ke da alaƙa da wannan. Don haka ya zama wajibi akan iyaye da su kula da wannan mas'ala, musamman 'ya'yansu mazaje da 'ya'ya mata lokacin da suka kawo kan balaga. Ya zama wajibi akan iyaye su riƙa zama da su, su fahimtar da su hukunce-hukunce da ke tattare da wannan a marhala ta rayuwa da za su shiga ciki, don ya zamana mun gudu tare mun tsira tare, kamar yadda Allah Maɗaukaki sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. A nan zan dakata in ce Ubangiji Allah Maɗaukaki sarki ya sada mu a cikin wani shiri wanda ke tafe. Nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mace kuma wacce take al'adan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
Ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan.